Yauwa, yanzu kaga muna cikin gudu, ina tafiya giya uku ne ko? To zan canza mai da ta giya huɗu. A gani, ta shiga giya huɗu, gashi muna tafiya. Yauwa, zan ɗan yi wani ƙarin haske ne akan bayanin yacce za ka yi tafiya da mota ba tare da kuloci ba. Misali, idan cable ɗin clutch ɗinka ya tsinke ko kuma clutch fault ɗinka ya yi failing, ka taka clutch ya kasance zero. To wasu na ganin kamar ba za a iya tafiya da mota ba kuloci ba. Ya danganta daga wani irin wuri ne, wurin akwai hawa ko kuma wurin flat ne. Idan wurin da kake ba hawa, za ka iya tada mota da giya. Misali, wannan motar dai clutch ɗinta lafiya lau yake ko? Amma za mu yi misali, ba zan taka clutch ba. Wannan giya ne, na sa giya. Yanzu haka tana giya 1. To inda har motar nan ta iya tashi da giya 1 haka, yanzu misali yadda na tada ita, gashi ta tashi ban taka clutch ba. To yana tafiya haka, za na iya canza kowace irin giya nake so in canza ko ba tare da kuloci ba. In dai mota tana tafiya, ita mota kamar mashin ne. Kai ka kai kallin da kyau.
Ina kallon ka.
Ita mota kamar mashin ne. In dai tana tafiya a hanya, za ka iya canza mata giya ko ba tare da ka taka kuloci ba. Yanzu misali, haska mun wurin giya. Gashi dai muna tafiya ko? Kun ga kafa na nan, ban taka kuloci ba, amma zan iya sa giya. Gashi na sa ta giya biyu. Yawwa, yanzu kamar yadda kake tafiyan nan, ko baka taka kuloci ba, za ka iya ƙoƙarin sa giya. Amma ya ga danganta da wani irin wuri ne kake tafiya. Idan ya kasance tafiyan da za ka yi dogon hawa ne, to sai ka ɗan yi ja sosai kafin ka ce za ka canza daga giya ɗaya zuwa biyu. Idan kuma normal ne, za ka iya janta daga giya ɗaya zuwa biyu ba tare da wani damuwa ba. Kowane giya kake so ka canza, za ka iya canzawa. Amma me, sai ka sanya yanayin tafiyan mota yake da kuma giyan da ya kamata ka yi amfani da shi. Yanzu bari mu ɗan ƙara ma tafiyan mu yawa, mu ɗan ƙara ma tafiyan mu gudu kafin mu canza giya. Yanzu bari na baku misali. Kamar yadda kuke gani, yanzu dai gashi ni ina tafiya ban ta clutch ba. Hasko kafa na a gani, ga kafa na nan akan kujera. To zan iya canza motar nan giya ba tare da na taka clutch ba. Gashi na sa mata giya. Hanyar da nake hanya ne mai slopely, ba ta da ƙarfi, ba hanya ne mai ƙarfi ba. So zan iya canza giya in sa mata giyan da nake so. Canza giya ya danganta da ya yanayin gudun mota yake ne. Misali, yanzu gashi nan tafiyan mu ya rage, ina son sa ta a giya biyu. Sai dai me, giyan ƙarfi zai ringa yi wurin shiga. Amma inda zaka sa ka riƙe ta haka ka tura, in dai yanayin tafiyan motan bai fi ƙarfin giyan ba, giya za ta shiga. Yauwa, yanzu kaga muna cikin gudu, ina tafiya giya uku ne ko? To zan canza mai da ta giya huɗu. A gani, ta shiga giya huɗu, gashi muna tafiya. So a haka za ka iya canza kowane irin giya kake so ka canza a jikin mota, in dai motar nan lafiya lau take ba tare da wani matsala ba, in dai a hanya kake kuma kana tafiya, kuma inda kake tafiya ba hawa ba ne. Ita mota kana iya sa mata giya ko da ba kuloci. Kuma in dai kana hawa automatic, ka gwada, in dai kana tafiya a hanya ko baka taka kuloci ba, in dai gudun mota ya kai adadin yadda ake buƙata kafin giya ya shiga, za ta shiga giya, ba wai sai an taka clutch ba. Wannan confirm ne. Abinda kawai zai iya hana giya shiga wani lokaci, idan ya kasance wurin da kake tafiya gudun mota bai kai adadin yadda take buƙata kafin a canza giya ba, ko kuma gudu ya fi ƙarfin giya. Wannan abin ne kaɗai zai iya hana giya ya shiga. Amma banda wannan, inda za ka sa mota giya, lafiya lau za ta shiga giya, sai dai in ka tsaya wuri ɗaya ne.